Kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda shirin yake kasancewa. Wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako kenan. To Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
Ta wannan haka yake, masu kallo, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari Ya Waye da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun je ji takaitattun labaran da makaranta muku da suka kana a ƙarshen makon da ya gabata. Inda yanzu kuwa yau shirin ya karɓi bakoncin Comrade Adamu Ali Tongo, wanda yake dan jarida ne kuma mai fashin baki da sharhi akan al'amuran yau da kullum, kuma marubuci. Comrade, mana maka barka da shigowa.
To barka, Abdul Fatah.
To alhamdulillah.
Barka, Malama Fatima.
To a yau, masu kallo, maudu'in namu zai karkata ne dangane da wani al'amari wanda yake faruwa, wanda a kowane shekara a wato Majalisar Ɗinkin Duniya takan ware wasu ranaku na muhimmi, wato domin tunawa da wani rana. Akwai ranar yaƙi da wato cutar sida, akwai ranar malamai, akwai ranar iyaye, akwai ranar uwa, akwai ranar shayarwa, akwai ranar menene, duk dai ga su nan. To ban almuhim, abin da za mu iya yi yau shine za mu duba duk waɗannan ababen da muka irga wa'annan ranaku ɗin sun tattara ne akan rana guda ɗaya. Wani rana kuma shine ranar yaƙi da talauci na duniya, wanda akwai wani rahoto da aka bayyana shi a nan birnin tarayya Abuja, inda ake cewa akwai mutane sama da kimanin mutum miliyan 71 suke fama da talauci a ƙasar nan, wanda kuma ana ganin cewa akwai mutane da suke mutuwa dalilin yunwa kawai mutum 25,000 a rana. A rana fa. To wanda an ɗauki jihar Yobe a babin misali, wanda ita tafi kowanne jiha fama da yunwa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Comrade, mu kalli wannan talauci da ya dabaibaye ƙasar nan da kuma irin ƙididdiga da shi wannan rahoto ya bayar. Me za ka iya cewa akai?
To Abdulfatah, batun abin da ya shafi talauci batu ne wadda ya jima a jikin al'umma. Musamman a nan Najeriya, yawanci an yi ta fito da shirye-shiryen yaƙi da talaucin nan. Wannan rahoto da aka fitar na cewa mutum kimanin miliyan 71 suna fama da matsananci ne na talauci. Ba talaucin ba kawai, in aka ce matsananci to abin kamar ya wuce kimar da misali za a ce dan daidai ne wadda za a iya ganin sa kamar abin da ba a damu da shi sosai ba. To amma wannan an ce suna fama da matsananci na talauci. To kaga in aka ce matsanancin talauci, to komai yana iya faruwa kenan. Talaucin ta yi kakatu ko kuma ta yi mamaye waɗannan mutane ta yadda ba sa iya motsi. Batun talauci, in ka duba rahoton da yawanci ake fitarwa a kan alƙalman yawan talakawa da kuma yadda talauci ke cin al'umma, za ga yawanci rahoton ya fi karkata a kan arewacin Najeriya, watakila saboda matsaloli da ake fama da shi na rashin kyawun yanayi da wuraren da al'umma suke zama, da kuma rashin ma damammaki da mutane suke samu na zuwa su koyi sana'a ko kuma su samu sana'o'in da za su iya dogaro da su da za su iya cire musu talauci. In aka duba yadda al'umma suke rayuwa, za a ga wasu suna rayuwa ne a ƙasa da dalar Amurka 1 a kullum. To wanda yake rayuwa a ƙasa da dalar Amurka 1, kaga abincin da zai ci ba wani abinci ba ne da ya taka kara karya. Baya daga cikin sahun abincin da watakila za a iya cewa, Fatima, abinci ne mai gina jiki ko kuma abinci ne mai ba da kariya wa ita kanta garkuwar jiki. To kawai dai duk abin da aka samu za a ci ne, hannu baka shine ake rayuwar hannu baka hannu ƙwarya. Abin da ya zo shi za a yi amfani da shi. Babu wani zaɓi na abinci tattare da su, babu zaɓi na muhalli da za su kwana, babu zaɓi na abin hawa da za su hau, ko kuma ma shi kansa sutura da za su saka. To wannan shine matsanancin talauci da yake damun al'umma. Kimanin mutum miliyan 71 suke fama da wannan matsanancin talauci. A alkaluma kuma mutanen da suke fama da talauci sun kai mutum miliyan 133 a nan Najeriya. Wato kasan yana da yawa, ya kai kaso, in ka zaka ce ya kai kaso 60 da wani abu abinda da ɗan kai Yawan mutanen da suke fama da matsanancin, suke fama da talauci, in ka cire wancan alƙalma na yawan mutane da suke fama da matsanancin talauci.
Na'am, to ina ganin kuma da bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai dara. Masu kallon mu, shirin Afirka Gari ya Waye kenan yake zuwa muku. Bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci domin gyara wani na'ura, alabashi da muka da shirin sai dara. Yanzu kan sai mu ce a dakace.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari ya Waye. Yanzu kuma shirin zai dora daga inda ya tsaya. To Abdul Fata, barkanmu da dawowa.
To na kai ke masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari ya Waye, inda muka dan je muka dubi wani na'ura, tare da fatan za ku gafarce mu dan tsaikon da aka samu. To a kuma da barkanmu da dawowa. To alhamdulillah, muna dai cikin har yanzu shi wannan rahoto da aka fitar na shi wato a dan takarar gwamnan jihar Rivers ƙarƙashin jam'iyyar APC da ya gabatar da makala wajen wani taron tunawa da yaƙi da yunwa ta duniya a nan birnin tarayya Abuja. Kana maganan cewar a shi wannan talauci ya kasu kashi kusan ya ɗauki kaso 60 da wani abu a cikin abin da muke magana. To sai mu daura.
To yadda shi talaucin ya yi wa mutane katutu, musamman ma a yankin arewacin Najeriya, akwai matsaloli na rashin samun shi kansa ingantaccen kiwon lafiya da kuma gazawa ta ɓangaren gwamnatoci.
Wannan abin da talaucin yake haifarwa kenan?
Yake haifarwa ko kuma abin da ya haifar ma da talauci a cikin al'umma.
talaucin,
Duk da akwai shirye-shirye ko kuma wasu tsare-tsare da wasu gwamnatoci suke fito da shi na yaƙi da talaucin, to amma matsalar shine tsare-tsaren ko kuma shirye-shiryen tasirinsu bai da yawa. Bai da yawa ta yadda ba iya sa ido na ganin cewa an tabbatar da abin ya kai ga mabukata da aka yi domin su. Wannan shi yake kasara duk ƙoƙari da ita gwamnati take yi na ɓangaren yaƙi da talauci ɗin nan. Akwai kuma su kansu ɓangaren al'umma, ta yadda yawanci mutanenmu da suke zaune a yankin arewacin Najeriya muna da sakaci na nema fitowa a nema kamar hanyar arziki din Tunda ai Ubangiji ya yalwata ƙasa ɗin, kuma dukiya tana ko ta ina, duk inda mutum ya fita zai samu.
Ƙwarai.
To yawanci ba kowa yake iya barin inda yake ya fita zuwa wani wuri domin neman arziki ba. Kuma ko da misali za ka samu mutum yana zaune a wuri ɗin, za ga sana'ar da yake yi bata taka kara ta karya ba. Mutum ne zai tashi tun daga yankin arewacin Najeriya ya tafi har Fatakwal ko kuma Lagos yana shushaina ko kuma yankan farce.
Kudanci. Ko acaɓa.
To duk kuɗin da zai samu ba zai wuce buƙatarsa na cin abinci a wannan birni da yake rayuwa ba. Kuma ka san yanayin rayuwar birni daban yake da na ƙauye.
Daban yake da na karkara.
Abin da zai samu watakila naira 1,000, 2,000 a ƙauye zai iya kai shi watakila kwana 2 zuwa 3. Abin da ya samu a birni, ya samu naira 5,000 ma ba zai iya kai shi watakila kwana 2 zuwa 3 ba saboda yanayin rayuwa.
Na'am.
Tunda a yankunan karkara ko kuma ƙauyuka akwai abubuwan da ba sai ka siya ba. Yanzu misali magidanci ba zai sayi ruwan sha ba a wasu yankunan, ba zai sayi itace ba, ba zai sayi wasu kayayyaki na haɗi domin yin girki ba, wato kayayyakin miya.
Na'am.
To kaga nan akwai sauƙi. To amma a birni fa dole sai mutum ya sayi waɗannan kayayyaki saboda ba noma su yake yi ba.
Komai siya zai yi. Na'am, ƙwarai da gaske.
Haka ne. Amma mu kalli rikice-rikicen da aka yi fama da shi na 'yan bindiga da kuma Boko Haram. Ba ka ganin yana ɗaya daga cikin abin da ya haddasa talaucin yayi yawa? Tunda wasu da yawa zaka ga suna barin sana'o'insu, su bar sana'ansu su koma wasu yankunan daban da zama. Ba ka ganin wannan shi ma ya ƙara assasa samun yawan lambobin matalauta a ƙasar?
Haka ne, matsala ta 'yan bindiga da aka samu musamman ma a yankin arewa maso yammacin Najeriya ya janyo karuwar talauci a tsakanin al'umma. In kika dubi wannan rahoto da aka fitar, akwai jihar Yobe, ita ce take kan gaba. Mai bi mata ita ce jihar Sokoto da Kebbi da Zamfara. To waɗannan jihohi sun yi fama da matsala irin na 'yan bindiga da kuma matsala irin na Boko Haram.
Suna kan fama ma.
Wannan matsala ta 'yan bindiga ta janyo mutanen da suke zaune a yankunan karkara wasu sun bar mahallansu, sun yi ƙaura zuwa wasu wurare, wasu suna cikin wurin amma kuma ba su da halin da za su fita su yi noma ko kuma su yi kiwo saboda matsala ta 'yan bindiga da ta dame su. To wannan ma ya janyo ƙaruwar talauci a tsakanin al'umma. Kuma akwai alƙalman da aka ce yawan mutane da suke mutuwa. Yawan mutanen da suke mutuwa suna mutuwa ne saboda yunwa, yunwa da suke fama da ita. Saboda me? Saboda rashin abinci mai gina jiki da zai ba da kariya wa garkuwar jikinsu, wadda ake kira tamowa. Matsalar tamowa ɗin nan ta yi tsamari musamman ma irin waɗannan jihohi saboda matsaloli irin na rayuwa, yadda mutane ba sa iya bambanta abincin da za su ci mai gina jiki da wadda zai ba su kariya da kuma abincin da zai taimaki shi kansa jikin nasu ya zamana cewa ya samu kariya daga cututtuka. Wannan ya janyo yawanci mutane kawai hannu baka hannu ƙwarya ake rayuwa, duk abin da aka samu kawai za a yi amfani da shi.
Gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi har da na ƙananan hukumomi wataran sukan yi ƙoƙari domin yunƙuri na cewar mun jima muna jin cewar ana yaƙi da shi wannan talauci ɗin ko kuma wani shiri na musamman domin kawar da talauci a wajen 'yan ƙasa. Shin kwalliya tana biyan kuɗin sabulu a irin waɗannan shirye-shirye da ake?
Eh, a ɗazu na ɗauko bayanin cewa akwai matsaloli daga su kansu ɓangaren gwamnati ɗin na in aka fitar da tsari ba a bibiya. Ko ba ita kanta watakila gwamnatocin jihohi ba da na ƙananan hukumomi, su kansu zaɓaɓɓu watakila 'yan majalisun jiha da kuma 'yan majalisu na tarayya, za a ga lokaci zuwa lokaci suna samar da kayayyaki na rage raɗaɗin talauci wa al'umma, wato kayayyakin sana'o'in dogaro da kai.
Raɗaɗi.
Za a ga an samar da keken ɗinki, an samar da injin markaɗe, an samar da injin yin taliya, an samar da kayayyaki ko na noman kifi wasu mata, musamman ma mata a cikin gidajensu.
Injin markaɗe.
To amma abin da zai baki mamaki, Fatima, shine yawanci matan da ake baiwa ko kuma su mutanen da ake baiwa, a lokacin da aka gama ba da wannan tallafi din, a lokacin wasu kuma suna gefe suna jiran su sayi kayayyakin.
Su siya.
Subhana.
An ba ta kayan nan ne domin ta dogara da kanta, ta rage raɗaɗin talauci da take fama da shi, watakila ma ta taimaka shi kansa mai gida wajen sayan kayayyakin miya da bai taka kara ya karya ba, watakila ba sai an tambaye shi ba.
Ai kamar yadda na kalli abun ma, wasu ma kamar tilasta musu ake su siyar din, ba wai ma don ra'ayinsu suke siyarwa ba. A gurin da aka ba da kwayan akwai kuma inda za a yi kwana da kai, a bi da kai, a ce to ka bayar a baka kaza. Abin da na gama yake faruwa kenan. Kuma sannan ko a raba kayan ma, gaskiya ba kowa ake bawa ba. Matsalar tallafi ya fito daga hannun gwamnati kenan, sai kana da hanya shi ma za ka samu.
To duk da haka dai akwai wuraren da za a iya cewa yana kaiwa ga mutanen da aka yi domin su. To amma kamar yadda na ɗauko miki bayani kuma kika bayyana cewa wasu akan kwana za a same su. Akwai wani daga cikin 'yan majalisu da yake ban labarin cewa ya taɓa yin tallafi. Tallafin da ya yi na kekunan ɗinki ne wa mata. Ya ce da ya ba da tallafin, a wurin aka zago aka ce masa zai sayi keken ɗinkin.
Ah,
Aka dawo ana masa tallin, kuma ya san cewa shi ya ba da wannan keken ɗinki ɗin. To wannan yana daga cikin matsaloli da yake damun mutanenmu, musamman a arewacin Najeriya. Da ana amfani da kayayyakin yadda ya kamata, da talaucin bai kai haka ba. Saboda a shekara za ka samu, ko kuma shekaru 4, tsawon shekaru 4 da wani ɗan majalisa zai yi watakila tallafin nan kamar sau biyar ko sau shida. To amma su mutanen da aka baiwa karan farko, su kuma za a sake dawowa a baiwa karo na biyu. Su za a sake dawowa a baiwa karo na uku, su za a sake dawowa a baiwa karo na huɗu.
A cikin rahoton nan an ambato su jihohi, musamman kai ma ka maimaita jihohin nan kamar jihar Yobe, mai biye mata akwai jihar Jigawa, akwai jihar Kebbi, akwai kuma jihar Zamfara. Idan ka kalli waɗannan jihohi, jihohi ne wanda Allah ya albarkace su da wato a arziki a cikin jiha din. Yanzu musamman idan ka ɗauki jihar ta Yobe, mun ji lokacin da ake ta hira da shi wato a babban dogarin shi Sani Abacha, wato Hamza Al-Mustapha, mun ga kuma irin alfanu da kuma irin arzikin da yake cikin jihar Zamfara. Mun ga jihar Kebbi wanda duk shekara akwai ma wani su da ake yi wannan waje na kamun kifi, gashi ga noman shinkafa. Idan ka ɗauki jihar Jigawa, jiha ce wanda take kusa da jihar Kano, wanda da can tsohuwar jihar Kano ce, wanda kuma gashi da ababe na noma da kuma noman rani da dai makamantansu. Shin meye mutanen waɗannan jihohi za su yi domin ganin cewar sun amfana da waɗannan ababe na arzikin ƙasa da yake cikin jihohinsu domin rage wa kansu talauci tun kan gwamnatocin su zo su?
Eh to, abubuwan da za su yi su amfana shine dogaro da kai da suke yi. Su dogara da kansu, kuma ita kanta gwamnatin dole sai ta shigo. Dole sai ta shigo ta yadda za a sama mutane abubuwan da za su dogara da kansu ko kuma kayayyakin da za su taimaka musu, tunda ka yi batun cewa akwai noman rani, wuraren noman rani. To dole sai shi noma ba zai yiwu ba, dole sai ka baiwa mutum taki kuma ka samar masa da wasu kayayyaki da za su taimaka masa wajen gudanar da noman. Ba zai yiwu kawai mutum ya je shi ya fara kafta ko kuma ya yi huɗa bayi da taki, bayi da iri mai kyau, bayi da kayayyakin noma na zamani da zai amfani da su, watakila na ban ruwa da sauransu ba. Wadda kuma ka san halin da ake ciki yanzu, muka gama bayanin cewa talaucin nan ya yi wa wasu daga cikin al'ummar mu katutu ta yadda ba za su iya motsi ba. Mutum yana so ya yi aikin ko kuma ya yi noman, amma babu hali saboda ƙarfi kawai yake da shi.
Wasu guraren ma ba kwanciyar hankali ma.
Zallan ƙarfi yake da shi amma kuma bayi da kuɗi. To kuma kuɗaɗen nan su ne suke taimakawa, ko kuma kayayyakin aikin nan su za su taimaka masa ya gudanar da aikin da yake so yi. Kuma wasu wuraren ma
Na, amma kana da ra'ayin kenan a samar da kuɗi ga irin waɗannan tallafi?
A samar musu da kayayyakin aiki. Ba za yiwu ka ba mutum kuɗi ba. Ka ba shi kuɗi kan wani zai je ya ƙara aure, wani zai saye babur, wani zai saye mota, wani zai sayi sutura. Dama watakila yana da haushin cewa suturarsa sun yi karanci, yana ganin Abdul Fattah da Fatima a TV Suna sanya sutura mai kyau, zai sayi sutura saboda me?
Ba zai dai yi abin da ya kamata ba.
Saboda shi ma ya fito dan gaye a cikin al'umma.
Lalle fa.
Maimakon kuma ya yi amfani da kuɗin wajen tallafawa kansa, watakila bayan shekaru 5 zuwa 6 ko 10 shi ma ya zama kamar Abdul Fattah, ko kuma ita ma ta zama kamar Fatima, ta yadda za ta riƙa sa sutura kullum tana fitowa a gidan biki da sauran wuraren da ake a harkoki na rayuwa. To wannan muddin aka ce an samar wa mutane kayayyakin tallafi din kuma aka sanya ido, don babbar matsalar shine su kansu mutanen da ake samarwa tallafin dole sai an sa ido sosai a kansu. In ba sa ido ba, kayayyakin haka za a yi watsi da su.
Ko kuma ma a sai da su ta yadda ba za su amfani su mutanen da aka bayan ba. Na yi bayani cewa ɗazu tallafin da ake bayarwa yawanci, musamman na 'yan siyasa, mutanen da aka baiwa tallafi a shekaran farko su za a bayawa a shekara na biyu, su za a ba su shekara na uku, su za a baiwa shekara na huɗu. In dan majalisar zai shekara 10 ma
Kaga abun bai zagaya ba.
Su za a yi ta bawa.
yana majalisa, su za a ci gaba da baiwa.
Tunda su ne suke da uwa a gindin murhu.
To kin ga in ana haka, za a iya cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, saboda yadda al'umma suke da yawa.
Kuɗin sabulu.
In misali aka baiwa mutum 10 a wannan gefen, aka ƙara baiwa mutum 10 a wancan gefen, kafin shekara ɗaya biyu su kan sun fita daga cikin abin da ake kira matsanancin talauci.
Na'am, na ga lokaci yana hararo mu, bari mu leƙa jihar da ka fito, jihar ta Gombe. Idan ka duba ya su kuma jihohin, tun da bata daga cikin waɗannan jihohi da aka lissafo, a iya cewa gwamna yana wani shiri ne na musamman wanda ya fitar da jihar na daga cikin sauran 'yan uwanta, musamman ga sa'anninta nan jihar Yobe da kuma sauran irin su Zamfara.
To jihar Gombe, kamar sauran jihohi na arewacin Najeriya, za mu iya cewa ita ta amfana da zaman lafiya.
Na'am.
A jihar Gombe akwai zaman lafiya ta yadda ba za ka ji irin tashin hankali na matsalar 'yan bindiga, ko da lokacin da Boko Haram yawanta hare-hare ya tsananta, musamman a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Jihar Gombe, duk da abin ya taɓa jihar Gombe, amma bai taɓa ta kamar sauran makwabtan jihohi irin Yobe da Borno da Adamawa ba. Za mu yi cewa da ke tana tsakiyan arewa maso gabar, ta amfana da abubuwa da yawa ta yadda aka samu zaman lafiya, kuma talaucin ma za mu iya cewa da sauƙi a jihar Gombe.
Na'am.
Ko da shi rahoton da aka fitar din bai ambato jihar Gombe akan na gaba-gaba ba, ta yadda za ga sana'o'i suna gudana, kuma kamar yadda na faɗa akwai tallafi da su yawanci 'yan siyasa suke bayarwa.
Na'am.
To amma dai a ɓangaren ita gwamnatin jiha, ita ma tana iya ƙoƙarinta wajen ganin an tallafa al'umma ɗin, an rage musu raɗaɗi, musamman ma na talauci da ke damun su, duk da cewa akwai matsaloli na rayuwa da ake fama da shi na hannu baka hannu ƙwarya da ake yi yau da kullum. To amma dai ita ma ɓangaren gwamnati ɗin za a iya cewa tana ƙoƙari wajen magance ko kuma rage wa mutane matsanancin talauci da suke fama da shi.
Na'am, to a mu dabar mu dawo ɓangaren abin shafi harkan kasuwanci. Yaya kake ganin wajen bunƙasar kasuwanci da kuma wato kana ganin aka samu bunƙasuwar kasuwanci yana iya rage wato yaɗuwar talauci a tsakanin al'umma?
Eh, ko da a jihar Gombe ma za ka ji ana yi wa Gombe kirari mai kamar Kano daga nesa. To wannan watakila bai rasa nasaba da yadda harkar kasuwanci ta bunƙasa a jihar Gombe. Kuma hakan baya rasa nasaba da zamanta tsakiyar Arewa maso gabashin Najeriya, wadda taku kaɗan za ka yi ka shiga jihar Bauchi, taku kaɗan za ka yi ka shiga Adamawa da Yobe da sauran da yankin jihar Borno. Kuma in ka je jihar Gombe, musamman ma waɗanda suke rayuwa a cikin birnin Gombe, za a ga da sanyin safiya ana fita zuwa kasuwanni na ƙauye, wadda ba kowace jiha ba ce za ga yadda ake mutane suke loda kaya, sanya kayayyakinsu a mota na sayarwa su tafi zuwa makwabtan jihohi ko kuma ma kasuwanni da suke cikin jihar wajen gudanar da kasuwancinsu. To wannan yana daga cikin abin da ya taimaka na rage raɗaɗin talauci a irin jihar Gombe, saboda yawan kasuwanci da ake yi da kuma yadda mutane suke fita nema ɗin na yau da kullum.
Na'am, to a wannan wai a haka ma kenan ba a fara batun maganan wannan mai ba, wanda 'yan Kano su ba sa son su ji wannan magana. Wataƙila kin ga aka samu wannan man, kin ga Gombe na ga kin wannan kin haɗa.
An ce lumbu-lumbu dai aka yi muku wannan maganar man a barta babu shi a
Me wani lumbu-lumbu? Ai dai shugaban ƙasa ya ce yana nan za a yi aiki.
a cikin campaign ne.
Oh, a cikin campaign ko? Ka san su 'yan Kano ba sa son su ji an ce wai rijiyar mai a Gombe wai.
Kun shiga
Da ke jihar Gombe
Sun shiga campaign ne kawai, an yi campaign ɗin.
To a ƙarshe a Tango, me za ka iya cewa, wani kira kake wa gwamnati, musamman ma 'yan majalisun tarayya da 'yan majalisun jihohi, domin ganin cewa sun ci gaba da zage dantse wajen yaƙi da talauci a mazaɓunsu?
Akwai rawa da za su taka, saboda ko zaɓen da ya gabata za ga mutanen da suka fito suka yi zaɓe mata ne mafi akasari, musamman a yankin arewacin Najeriya. Kuma talaucin nan ya fi damun mata da suke gida fiye da kowa.
Su 'yan siyasa dole suna da rawar da za su taka wajen yaƙi da talauci. To amma yaƙi da matsalar tsaron nan shine babbar abin da ya kamata su sanya a gaba, sai a zo kuma batun talauci ɗin. Ko da kana yaƙi da talauci ba a magance matsalar tsaro ba, to gaskiya ba a fita daga hali da za a iya cewa mutane za su samu kwanciyar hankali har su gudanar da sana'o'insu ko kuma ma abin da suka tara ɗin su iya ci ba. Mutum ne yana cikin harkokin nomansa ko kuma kasuwancinsa, zai ji ƙarar bindiga, dole ajiye duk abin da yake yi, ya nemi mafaka inda zai tseratar da rayuwarsa kafin ya fara ta kan dukiyarsa. To in aka magance matsalar tsaro, aka zo aka magance matsalar talaucin, zai zo magance shi zai zo da sauƙi, ta yadda za a riƙa baiwa mutane tallafi kuma ana sanya ido. In misali aka baiwa mace keken ɗinki, to a sanya ido cewa tana ɗinkin nan kuma keken nan yana gidanta bata sai da shi ba. Ko ma watakila ma a sa wani takunkumi ma wasu waɗanda ake baiwa tallafin. Matukar aka sa takunkumin cewa an ba wa Abdul Fattah keken ɗinki ko kuma an ba shi keke mai kafa uku wadda ake kira a daidaita sahu, to a sanya ido cewa Abdul Fattah fa yana gudanar da keken nan ko kuma yana amfani da keken nan, bai je sayar ba.
Wajen dogaro da kansa.
Fatima an bata keken ɗinki, a sanya ido, ko kuma na'urar sanyaya ruwan sanyi, a sanya ido cewa Fatima fa na'urar nan yana cikin ɗakinta kuma tana ɗan gudanar da kulle-kulle da take samun taro da sisi, ba wai ta ɗauke shi ta sayar, ta je ta sayi anko ko kuma ta je ta yi biki a gidansu wance ba.
Na to muna godiya sosai Adamu Tongo, gashi a ka kwararo bayanai, ga kuma lokaci a halinsa. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye wanda ya zo kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa, kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, da haka muke muku ban kwana a daidai wannan lokaci, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 8 muna ɗauke da wani sabon shirin. Sai kuma bakon namu da ya ziyarce mu a wannan safiya, wato Comrade Adamu Ali Tongo, wanda yake dan jarida ne, marubuci kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amarin yau da kullum. Tare da fatan za mu tara da ku gobe idan Allah ya kai mu, da fatan za mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.